Akan Gaskiyata, babi na 66. Bismillahirrahmanirrahim. Wani tea ɗin Aisha ta haɗa ma Ya Khalil, ba tare da ta kuma kallon ko Aliyar ba. Yau ce rana ta farko da Aisha ta yi masa abu mafi mamaki, wanda bai taɓa zaton tsaurin idonta ya kai nan ba. Duk da hakan, ya saka ta kuma burge shi da ƙara ƙima a idonsa, domin ta nuna martabarta ta ɗiya mace mai aure. Ko da Aisha ta gama haɗa tea ɗin, sai ta karɓi cokalin hannunsa. Bai hana ta ba, ya bata yana mai kallonta da mamaki fes a fuskarsa. So yake ya ga me za ta yi. Bai kai ƙarshen tunaninsa ba, ya ji lallausan tafin hannunta a face ɗinsa, kuma fuskarta ɗauke da murmushi. Ta ɗage gira ɗaya sama kamar yadda yake yi, sannan ta zuba masa abinci a baki. Shi kansa ba tare da ya sani ba ya buɗe bakin, don salon Aisha ya gama kashe masa jiki murus. Aliya dai da Mufida kallonsu suke yi cike da baƙin ciki. Har Aisha ta gama ciyar da Ya Khalil abinci, shi ma kuma ya ciyar da ita. Dariya kuwa na ta cinsa a zuciya. Wai wannan 'yar yarinyar ta san kishi? Kamar wasa Aliya ta kamo hannun Ya Khalil. Cikin shagwaɓa ta ce, "Haba my boy, wajen ka fa na zo mu gaisa. Tunda ka gama breakfast ɗin sai ka juyo ai mu yi hira ko?" "Kambu ta kashin ubanki," Aisha ta faɗa a zuciya. Ta yi kwafa a zuciyarta tana faɗin, "Yau zan nuna miki na haddace karatun Aunty Glory ashe. Sannan ina samun ilimi a wajen su Lola da Lynn." Kawai Ya Khalil na shirin juyowa ya ma Aliya tatas, sai kawai ya ga Aisha bisa cinyarsa. Kut! Bai kai ƙarshen mamakinsa ba, ta fara shafa fuskarsa tana faɗin, "Calm down sadaukina, ka san fa 'ya'yan tasha a ko'ina sai sun nuna hali. Na ga ranka zai ɓaci a banza a kan shaka-tafin gwaggon nan. Kwantar min da hankalinka mana sadaukina." Lallausan murmushi ya sakar mata wanda bai shirya yinsa ba, sai dai kawai burge shi da ta yi. Ita kuwa Aisha ganin ta samu goyon bayansa, sai ta kashe masa ido ɗaya. Zuciyarsa na dukan uku-ukun tsoron ta haɗa bakinsa da nata. Sassanyar ajiyar zuciya kawai Ya Khalil ya saki. A ransa ya ce, "Ya salam, za ta kashe ni." Kawai sai ya ba da kai bori ya hau, ya kuma tallabo ta da kyau jikinsa suka ci gaba da faranta ran junansu. Mamaki ya kama Mufida da ke can falo tana hango su. Dama yarinyar nan haka take? Aliya kam ai mutuwar zaune ta yi. Tuni zuciyarta ta fara tafarfasa kamar talgen tuwon dawa. Da ƙarfi ta buga tebul ɗin wai don su tuna akwai fa mutane a falon. Amma ina, ko gyauzau ba su yi ba. Su Ya Khalil an yi nisan kiwo. Da sauri Mufida ta taso ta zo ta kama hannun Aliya da ke hawaye, suka bar falon. Suna fita Aisha ta cire bakinta daga na Ya Khalil tana sauke numfashi. Yunƙurin tashi ta yi daga jikinsa, ya yi sauri janyo ta ya matse ta. Murya a wahalce ya ce, "Ai baki isa ba yarinya. Za ki tada min hankali ne a banza ki gudu? Kin ci bilis kenan?" Hawaye Aisha ta fara yi. "Please Ya Khalil, wallahi bakina ya kusa daina aiki. Ka ji kuwa zugin da yake min? Kai ma baka iya cin ƙwan makauniya ba. Daga tayi sai ka nemi zarmewa a cinye da kai. Ko ma miye ke kika sani. Wa ya ce ki kawo kanki?" Ya yi maganar yana ɗaukar ta cak ya nufi ɗakinta. Wutsul-wutsul take yi da ƙafafu da kukan bashi haƙuri. Amma ko a Da kuka Aliya ta shiga ɓangaren Momi. Babu kowa sai su kaɗai, don su Husna sun tafi makaranta. Momi kuma ta tafi aiki bayan fitarsu. Lallashin Aliya Mufida ta yi ta yi. Ba za ki gane ba Mufi. Wai ni yau wannan 'yar yarinyar za ta yi ma bariki? Ta san ko ni wace ce kuwa Mufi? Shi ya rasa wadda zai aura sai wannan mitsitsiyar abar? Me ya gani to a jikinta? Ko farar fatar da waɗannan ƙwalaƙwalan idanuwan nata uwa na mujiya? Wallahi Anty Aliya mu ma ba ƙaunarta muke ba. Shi ma ba wani son ta yake ba.
Baffa ne ya haɗa auren. Baya son ta ya biye mata? Lallai Anty Aliya, baki san shaiɗaniyar yarinyar can ba ne kawai. Shi yasa na ƙagara a yi bikin ku da ya Khalil. Ki je ki gyara ma shegiyar zama. Wallahi na tsane ta ita da uwarta. Ji nake kamar na cinna musu wuta su ƙone murƙus. Wayyo, daɗina da gobe ai saurin zuwa. Ku bar ni da ita. Tun kan na shiga gidan ma zan fara saita ta, na rantse. Yauwa antinmu, kina wuta kina wuta wallahi Hajiya ta. Aliya aka yi wani far da ido, ita an fasa mata kai. Aisha ido ya yi gwale-gwale a hannun su ya Khalil. Ya sha Allah ya isa ta fi cikin drum. Suna zaune a falo kowa ya canza shiga. Kan Aisha a buɗe ta bar sa ya sha iska. Sai wata roba da ƙaramin hanki a cinyarta. Tana ɗebo ruwan zafi a roba ta matse sai ta gasa bakinta. Ba ƙaramin ciwo da raɗaɗi yake mata ba. Sai ƙunƙuni take yi kuwa. Ya Khalil yana kwance a doguwar kujera yana kallon ta. Dariya sai cinsa take yi a rai yana dannewa. Zuwa can ya tashi zaune yana faɗin, "Zo na taimaka miki na gasa miki bakin." Harara ta ɓalla masa, amma bata ce komai ba. Ta ci gaba da gasawa tana hawayenta. Ya taso ya dawo kujerar da take zaune yana dariya ƙasa-ƙasa. Wayyo, har fa ya kumbura Sholi na. Kai Sadauki, baka kyauta ba. Irin wannan aika-aika da ka tafka? Tura hannunsa da ke shafa leɓɓanta ta yi, ta kuma tunzuro bakin gaba. Ai wallahi sai Allah ya saka min. Kai ma za a yi ma 'yarka ne. Ta ƙare da ziraro da hawaye. Yanzu kam sosai yake tuntsura dariya. Ai ko Aisha ta kuma ƙulewa ta fashe da kuka. Wa ya ce ki kawo masa kanki Sholi? Dariya yake yi sosai har da kwanciya. Sai da ya yi mai isarsa, sannan ya ɗago yana kallon yadda take kuka tana ci gaba da gasa bakinta. Ha ha ha, wato ni ma za a yi ma ɗiyata. Kut, ai ni 'yata ma ba za ta biyo halinki ba yarinya. Ita ba za ta yi ma mijinta rashin kunya ba. Ai ko ba ta yi ba, sai mijin ya mata. Don abin da babanta ya min Allah sai ya saka min. Allah zai saka min a kanta. Ya kula, yarinyar nan ba ta da hankali. Ƙuruci dangin hauka kenan. Karɓar hanki ɗin ya yi daga hannunta yana faɗin, "To yanzu ya za a yi na goge laifina don kar ni ma a yi ma ɗiyata?" Hararsa Aisha ta yi ta ce, "Sai ka bani haƙuri Alƙur'an, sannan ka daina min mugunta, ka kuma faɗa min inda ka kwana jiya. Sai kuma waccan gwaggon ta ɗazu da ta ja min wahala wace ce ita? Lallai ma yarinya. Wato jaridanci a kaina zai fara aiki kenan. Irin waɗannan tambayoyin haka? Wanne kike so na amsa a ciki to?" Kuma turo bakin ta yi. Tab, duka mana. In ka ƙi amsawa duka, babu makawa sai an ma 'yar baba. To fa, wace 'yar baba? 'Yarka mana, tunda ban san sunan da za ka saka mata ba. Sai kawai na ce 'yar baba kafin lokacin. Uhum, haka ne kuma fa. To amma wa zai haifa min 'yar ne? Yo oho maka. A'a, miye na jin kunyar to? Ke fa kika fara maganar da kanki. Ni dai don Allah mu bar wannan zance, ka bani amsata. Zan baki amsar ki ai. Amma shi ma zancen nan dole ne mu yi shi. Don ni ma fa babies nake so da wuri. Amma ni na ga kamar jiya baki yi sallar magariba ba. Sai kuma yau na ganki normal. Me ya faru ne? Fuskar ta a rufe har yanzu ta ce, "Jiya ɗin ne fa na ji marata ta fara ciwo. Kuma duk lokacin da zan yi period ina yi dama. Na zata ya zo ne, shine na ɗan dakata saboda yana min wasa dama can. Tom bayan fitarka kuma da na duba sai na ga normal nake. Shine na ci gaba da sallah na. Amma ya kamata ki je wajen doctor. Don idan period yana ma mace wasa, wani lokacin infection ne ko kuma wata matsalar." Cikin zare ido Aisha ta ce, "A ina ka sani?" Guntuwar dariya yayi ya ce, "Ina ruwanki?" Shiru Aisha ta yi, don ita wallahi wani abun na ya Khalil mamaki yake bata. Robar cinyar ta ya ɗauke ƙasa, Ya zame, ya kwanta ya ɗora kansa bisa cinyarta. Duk da kujerar two-seater ce, amma haka ya yi manage. Kin san ina na je jiya? A'a. Aisha ta faɗa da girgiza kai. Kulob na kwana. Wata zabura ta yi, haɗe da tura kansa daga cinyarta. Rankwashi ya sakar mata a kai. Ki nutsu mana, ya yi maganar yana hararta tare da maida kansa. Ita kuma ta dafa kai saboda zafi. Mugu kawai, ta faɗa a zuciyarta. Amma a fili bata ce komai ba. Aiki ne fa ya kai ni, saboda abubuwan da suke faruwa a wajen ya saka ni warin giyar nan. Amma mijinki bai taɓa jin ko da ɗanɗanon giya ba a harshensa, ke ko na sigari ma. Aisha. Mutane ne kawai ba su fahimta ba, amma babu abu mai saurin rusa rayuwa da ruguza ta irin shaye-shaye. Shaye-shaye na tarwatsa rayuwar mutum. Za ki ga in har mutum yana shaye-shaye, komai na rayuwarsa ya durƙushe. Bara ki ji, shaye-shaye ɓarna ɗaya ce da ke jagorancin dukkan wata asara. In har mutum yana shaye-shaye, zai iya aikata zina da uwarsa, ƙanwarsa, yayarsa, surukarsa, ƙanwar matarsa, yayarta, zai iya fyaɗe wa 'yar wani, yarinya ko babba, domin baya tare da tunaninsa. Shaye-shaye yana saka mutum sata. Za ki ga in ba su samu kuɗin da za su sha ba, suna ma iyayensu satar kuɗi, ko kuma su ɗauki na wani, don burinsu bai wuce su samu abin da za su sha ba, ya saka su a wannan mayen. Addinin masu shaye-shaye yana da rauni, don wani lokacin za a yi sallah suna cikin maye, ba su da natsuwar da za su yi karatun Alƙur'ani, ba su da hankalin yin azkar don kariyar jikinsu, ba su da lokacin yin azumin nafila don neman lada, ba su da natsuwar tuna Ubangiji ma gaba ɗaya, sai in ba sa cikin maye. Za ki ga wasunsu akwai ƙoƙarin sallah, amma inda ake samun matsalar wani lokacin ma a cikin mayen suke ibadar. Mai shaye-shaye zai iya yin shirka yana cikin maye. A wannan surutan nasa na banza yayin da suke a buge, za su iya faɗar duk abin da ya zo bakinsu. Mai shaye-shaye bai san darajar kowa ba a duniya, har ta da iyayensa da suka yi sanadin zuwansa duniya, don zai iya cin zarafinsu komai girman tsufansu kuwa. Ba zai taɓa tausaya musu ba, don ba shi da cikakken tunanin tausayinsu, sai dai idan sun ajiye ya sace. Ga shi kullum yana cikin saka zukatansu baƙin ciki da ɓacin rai. Alhalin fushin iyaye a kan 'ya'ya bala'i ne, amma shi bai ma san yana kuskuren ba, ballantana ya nemi gafararsu. Mai shaye-shaye za ki same shi bai san ciwon kansa ba, don ba zai iya neman na kansa ba, ballantana al'umma su yi tunanin amfana da shi wata rana. Mai shaye-shaye ko ya yi ilimi, sai kin ga ilimin ya zama na banza, domin babu mai amfanuwa da iliminsa ta kowane fanni. Mai shaye-shaye za ki ga duk inda ya shiga ana tsangwamarsa, ba a son zama da shi ma, babu mai son abota da shi, babu mai wata kyakkyawar alaƙa da shi ko da a cikin gidansu ne. To kin ga don Allah, meye ribar shaye-shaye ga mai hankali? Ga shi idan suka fara da wuya ki ga sun bari, sai ƙalilan waɗanda Allah ya tsame. Za ki ga mai shaye-shaye yana ta cewa gobe jibi gata duk zai bari, amma sai ya kasa barin saboda kururuwar shaiɗan da ke jagorancin rayuwarsa. Kin ga maganin a yi, ai kar ma a fara kenan. Allah dai ya shirya mana zuri'a, ya tsare mu daga rikicin duniya da ƙyale-ƙyalen cikinta. Aisha ta share hawayenta ta ce, Amin sadaukina, wallahi maganarka gaskiya ce, kuma tana kan turba. Na gode ma Allah da zan kasance a ƙarƙashin jagorancinka. 'Ya'ya su kasance bisa jan zaren tarbiyyar mahaifi mai kamala da mutunci irinka. Ka yi haƙuri da zargin da na yi maka. Wallahi hankalina ne ya tashi a jiyan kawai, don ni ma ba na son shaye-shaye ko kaɗan wallahi. Murmushi ya yi yana lumshe idanu. A ransa ya ce, wataran ta yi abin hankali, wataran na masu ƙuruciya. Ya kama hannayenta ya sumbata. Kar ki damu kin ji Sholi na? Na fahimce ki ni ma. Kuma haka ya kamata mace ta kasance a ko da yaushe.
Ta zama mai tuhumar mijinta in ta ga wani abu da bai gamshe ta ba. Don miji yana taka matsayi iri da yawa ne. Miji uba ne ta wani fannin.